Zan ba wa duk namijin da ya aure ni gida, mota da miliyan 50, amma da sharaɗin ba kishiya. Matashiya ta yi wannan furici a lokacin da ta wallafa a social media. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wata matashiyar budurwa ta nuna muradinta na son shiga daga ciki, sannan ta sanya garaɓasa a kai don jan hankalin 'yan maza. Sannan kuma matashiyar ta yi alkawarin ba duk namijin da ya yi nasarar mallakarta akwai gida, mota da kuma kuɗi naira miliyan 20. Sannan kuma budurwar, wacce ta ce tuni aka fara aika mata da saƙonni, ta ce sharaɗin auren shine ba za a yi mata kishiya ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wata kyakkyawar budurwa 'yar Arewa ta nuna aniyarta na son shiga daga ciki, inda ta fito dandalin social media domin tallata kanta, domin ƙarfafa maza gwiwar neman aurenta. Matashiyar ta yi alkawarin baiwa duk wanda ya yi nasarar samun ta gida, mota da kuma kuɗi har naira miliyan 50. Sai dai kuma ta gindaya sharuɗa guda cewa duk namijin da ya aure ta ba zai yi mata kishiya ba. Har ila yau, a wata hira da aka yi da matashiyar domin tabbatar da ko da gaske take, ta jaddada maganar tata, inda ta ce tuni maza suka fara aiko mata da saƙonni domin shiga sahun maneman aurenta. Ta kuma bayyana cewa zuwa nan da 'yan kwanaki za a gama tantance su, sannan za a sanar da wanda ya yi nasara da zaran an kammala wato binciken. Wannan rahoto dai wani shafi a social media mai suna Northern Block shine wallafa wannan wato batu na wannan matashiya a shafinsa na Twitter. Sannan kuma mutane sun yi martani sosai akan wannan bidiyo da wannan shafi na Northern Block ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda Halimatu S ta yi martani ta sa @KabiruSaje, @NuraAlkalb, ga Bahillata, bari na ajiye lambobinku, ƙila cikinku ɗaya dace. Sai Kabiru Saje ya ce, "Ha ha ha ha, wannan ai ƙwaila ce yanzu take tasawa, mun barwa Kanurai Kanuri saboda suna son auren fararen Fulani." Sai wani @Sakulikuli Zaid ya ce, "Gaskiya wannan ba ta da miliyan 5 ma balle miliyan 50 da gida da mota, duk mayan da ya je ya kai kansa shi ya sani." Sai wani @MajiDaɗi ya ce, "Ji kanta kamar miliyan 50." Sai wani ya ce @y_lins ya ce, "Don Allah a yi min hanya ta ita mana, ni ma na shiga cikin 'yan takara mana." Sai saka lambar wayarsa. Sai wani mai suna @MalamBukar ya ce, "Daga ƙarshe wannan shiri kamfanin Amasko ne ya ɗauki nauyin kawo muku." Sai wata mai suna H Kabi ce, "Ko da Baba Buhari za a nuno su tare a NTA yana ɗaga hannunta, to ba zan shiga wannan gasar ba." Sai wani mai suna Mubato Nigeria ya ce, "A ina ake shiga gasar to?" A wani labarin na daban kuma, wata matashiyar budurwa ta shiga tsaka mai wuya bayan mai gidansu ya gabatar mata da wata buƙata mai ban mamaki. A cikin wata wallafa da ta yi a shafinta, ta bayyana cewa mai gidansu yana nema su yi ban gishiri na baka manda a tsakaninsu, wato ya nemi su ƙulla alaƙa sai ya yafe mata kuɗin haya idan ta yarda. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara neman alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.